Bismillahir Rahmanir Rahim. Ne ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Ina tambaya malam, sahabbai 10 da aka musu bishara da aljanna, su 10 da aka musu bishara da aljanna, al'asharatul mubashsharuna bil jannati, al mubashsha ba mubashi, wasu kan ce mubashshiruna, ismu fa'il ne, masu yin bishara kenan. Mubashsharuna kuma waɗanda aka yi musu bishara. Ismu fa'il mubashshir, ismu maf'ul mubashshar, daga bashara yubashshiru tabshir. Mubashshir ismu fa'il, mubashshar ismu maf'ul. Da aka mubashshar wanda aka wa bishara, mubashshir wanda yayi bishara. Kaga su ba yi suka ba, su aka wa. Da aka al'asharatu al mubasharuna ba mubashshiruna ba, wasu na cewa mubashshiruna, mubasha sha ba shi ba. To su akwai al-khulafa'ul arba'a a ciki: Abubakar, Umar, Usman, Ali. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'id bin Zaid, akwai Zubair bin Awwam, akwai Talhat bin Ubaidillah, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Abu Ubaidah bin Jarrah. Su ne al'asharatul mubashsharuna bil janna. Ba su kaɗai ba ne yan aljannan, su saƙon su ya zo ne a dunkule, su 10 a jere. Ina yin ibada don Allah, amma ina da yawan surutu, kuma ina faɗa wa mutane in muna hira, ya matsayi? Ka daina gaya musu. Na farko, mutanen nan ba su suka sa ka ba. Tunda ba su suka sa ka ba, bai kamata kuma ka gaya musu ba, ko? Ibada kowa kansa yake wa. In ka gaya masa dai daɗi zai ji, wata rana kuma ma ci tafi can da Allah, shi da yake cewa no yana kaza yana kaza. Inda ba dan shi kake ba, kawai ka ƙyale shi, ba sai ka gaya masa ba. Ka daina gaya mutane, surutun naka ya zama ka koma wani abin daban. Don Allah malam, muna neman addu'ar ka da ta ƴan uwa akan wasu buƙatu da muke neman yarda Allah akai. To Allah ya biya wannan buƙatu idan na alheri ne. Allah kuma ya biya dukkan musulmi buƙatunsu na alheri. Malami, nake neman ƙarin matsayi a wajen aikinmu, amma ba za a ƙara ba sai na ba da cin hanci. Wallahi ina buƙatar hakan, shin ya halatta na bayar? Allah mai da malam gida lafiya. To shi ba da cin hanci kala biyu ne. Akwai ba da cin hanci ka karɓo haƙƙinka, akwai ba da cin hanci a baka haƙƙin wani. Haƙƙinka ne, amma ka ce ba za a ka baka ba sai ka ba da cin hanci. Kaga nan ka ba da cin hanci, wanda ya karɓan aka tsinewa, ba wanda ya bayar ba. Sunanka ne a jikin takardar, kai za a tura ka ƙaro promotion. Sai wani ya ce in baka bani kuɗi ba zan goge in sa wani. Kaga anan sai ka bashi don ya baka haƙƙinka. Kamar ka taho ne da kayanka na gaskiya, sai jami'in tsaro ya tsare ka, ya ce ko ka bani wani abu ko in maka sharri in ce kayan nan naka ba su da lasin, ba masu kyau ba ne. Kaga anan attacking ɗinka akai, kamar ɗan kidnapping ne ai. Ya tare ka, ya ce ka bada kuɗi a bakacin ranka, sai ka bayar ka kuɓutar da ranka. To amma haƙƙin wani ne, in ka bada cin hanci za a karɓe na wani a baka, ko haƙƙin da baka cancanta ba ne, ba da kuɗin ne zai sa a ɗauka a baka. To a nan kai mai karɓa ka zama tsinanne, wanda ka bawa ma ya zama tsinanne. Malam, mace ce ta haifi yarinya, sai aljanu suka shafe ta. An yi magani, an yi magani, ba a dace ba. Wata rana sai matar ta yi mafarki an ce mata ta bawa yarinyar koko za ta mutu tunda ba a samu magani ba. Haka ta dinga bawa yarinyar nan koko, kawai sai yarinyar ta mutu. Yanzu malam, yaya hukuncinta? Shin ita ta kashe ta ko ko aljanu ne da ta bi umarninsu kamar yadda ta gani a mafarki? Ita ta kashe ta. Eh, kuma ita za a wa hukuncin kisa bisa kashe yarinya da ta yi. Kafin ta kashen kuma ya kamata ta yi tambaya, ba sai bayan ta kashe ba. Wato kenan duk wanda ba shi da lafiya a kashe shi, duk wanda aka yi masa magani bai warke ba kawai a kashe shi. In haka ne ashe duk kashe mu za a yi. Duk wani yana da wani ciwo da har yanzu bai warke ba. Duk wani yana da wani ciwo da sai dai ka ta shan magani, wani ma likita zai gaya ma kai ta sha har mutuwarka. Kawai sauƙi za ka yi ta samu. Ma malaria ga ta nan, hawan jini ga shi nan, wane ne shuga ga shi nan, wane ne ga su nan, ciwuka iri iri. In baka da wancan kana da wancan. Wani yana da huɗu, wani biyu, wani biyar, wani takwas, wani 10, wani 11. Kuma haka ake rayuwa.
Mu je kasuwa a haka, mu je masallaci a haka, mu sallah a haka, mutuwa ta zo a tafi, in bata zo ba a ci gaba. Wani da ya je aka yi masa wani awo, aka dinga auna, suka ce, "Kai, daga ina kake?" Shi da kasuwa nake. Aka ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Ya ce amin. Suka ce wato abubuwan da suka gani a jikinsa duk alama ce ta mutuwa, amma ko ba abin da ya shafe shi, yana harkokinsa. Wani ya ce, "Malam, don Allah ina neman mafita game da wani abu da na aikata wa mahaifiyata. Malam, ta ce na bata wani abu ko na ƙara mata, sai na ce ta yi haƙuri saboda abubuwan yanzu sai a hankali. Saboda haka sai ta haƙura. Malam, ni kuwa ban ƙara mata ba ne saboda tabbas tsoron kar na shiga cikin kuɗin mutane, amma kuma sai abin yake ta damuna." A'a, ai abun biyu ne. Wato ita mahaifiya da ka ganta nan jarabawa ce, tunda baka je Badar ba, baka je Uhud ba, to ya zaka shiga aljannan ba a maka jarabawa ba? Sai ga an jarabce mu da iyaye. Wata babar ka bata ta ce karo, ka bata ta ce karo, ta bata ce karo, ta wata tashi ka tafi, ba ta ce na gode ba. Dan Allah ya ga me za ka yi mata. Ko wata ran sai ka gama tara kuɗin ka, babarka ta ce ba ni, kuma ka bata ta ba ƙaninka. Irin wannan jarabawa ita ce muke yawan faɗuwa. Dai kana da uwa, malam, jiya da zaka ka faranta mata abin da ba saban Allah ba kai. Saban Allah ne sai ka ba ta haƙuri kuma ka karanto mata dalilin da yasa ba za ka yi ba. Hatta saba cewa in dai abu na Allah ne ba ka sauka a kai, amma abu na haƙƙinta ne ko na kyautatawa ne sai inda ƙarfinka ya ƙare. Kuma ai babarka ba ma sai ta jira ka bata ba, kai ya kamata kai mata tsari. Yanzu wani da ya gaya min wani abu da ya burge ni, ya ce da ya fahimci mahaifiyarsa ana yawan zuwa ta ba da kaza, ta ba da kaza, sai ya mata gini, ya mata wani shiri na kasuwanci, ya ce riba a dinga kai mata kawai. Kullum akwai kuɗi a hannunta, kullum akwai kuɗi a hannunta, tana samu tana yin ayyukan alheri. Yana ta harkokinsa, ita kuma tana ta harkokinta. Ya mata wani source da za ta dinga samun kuɗi ta taimaka ja ba ruwansa da wannan kuɗin mai ta yi da su. Kaga wannan yayi. To ka san mahaifiyarka tana da buƙata, to kai mata, ka faranta mata, ka kyautata mata iya kyautata ka, kuma wallahi zaka ga amfanin haka. Na gaya muku wata rana, har yanzu ina tuna wannan abin kuma ina jin daɗin sa. Ina tari 95, ina tara kuɗi lokacin muna banki irin na ƙasa, na je na siyo shi a kasuwa, irin rusheshen nan na ƙasa mai tsagan nan a tsakiya mai mariki. Da abin da na samu sai in saka, da abin da na samu sai in saka. Ina son ɗan samu fili ko da kwata ne in siya, saboda a gidan gado muke, kuma gidan gadon nan kowa a ɗaki ake a cinkushe, kowa kuma ka taɓa sai ce gidansu ne, kowa ka taɓa ce gidanmu ne ba naka ba ne. Ni kuma ga jama'a suna cewa gidana, ya ce a tafi gidan Malam Daura, kuma ba ni kaɗai na ni ma gidan namu ne ba nawa ba ne. Za ka ina ta fata ɗan samu ɗan kwata, sai da kuɗin suka yi suka yi suka yi suka yi suka fara taruwa, suka fara yawa, sai baba ta ce tana son kuɗi. Sai na ce ina zuwa, sai na je ɗauko wannan bankin kawai, na zo na rusa shi a gabanta. Ban ƙirga ba, na tattara, na tattara, na tattara duk gabaki ɗaya, na ce gashi. Wallahi ta fashe da kuka. Ta ce yadda ka faranta mu, Allah ya faranta ma. Insha Allah abinda za ka yi da kuɗin nan ka ɗauka ka bani ni in yi nawa, Allah ya maka fiye da abin da kake tsammani. Haba, ai ba gana samu ma akar makalla. Kuma Allah ya raya ta sai da ta ga samu. Ita ma tana da gidanta, na rushe gidan nata na sake gina mata. Sannan da jama'a suka yi mata yawa a gidan, na sake siyan wani gidan kusa da gidanta kuma na gina ta, na ɗauke ta daga wannan nata ko na mai da ita wancan. Shi ma kuma gidan namun aka siyan min da shi. Da aka siyan min da shi yanzu haka na yi wakafinsa, za a yi masallaci, za a sa suna mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri. Na masa wakafi da gidan gaba ɗaya, yan uwan sun siyan mun. Kuma har ta rasu tana cewa ai baka fara ganin komai ba na alheri. Tun da kai min wani abu wallahi sai na ta maka addu'a kenan har na rasu.
Gado na yanzu da nake kwana a kansa ta rasu. Ni na ɗauko ta, ni na kai ta asibitin ƙarshe da muka je asibiti. Kuma da aka yi aka suka ga alamar dai ba kasan likitoci suna da wayo, sai su ce sun sallame ka. Ana tsakan jinya aka ce an sallame mu. Na ce to, na zo na kwanta da ita akan a wannan gadon nawa yanzu da nake kwana na ɗaki na a nan ta rasu. Kullum na je sai na tuno ta na mata addu'a, saboda gadon har yanzu yana nan ina tare da shi. Saboda haka shi yasa malam kyautatawa iyaye, musamman kana Ahlus sunna kuna da uwa da yawa, to kai ƙoƙari ka karɓe ta, ka nuna mata a sunna akwai girmama iyaye, a sunna akwai kyautata ma iyaye, a sunna akwai faranta ma iyaye. Wannan abin yana da muhimmanci. Saboda haka kakka sake wa baba karowa, amma kakka ɗau dukiyar mutane ka bata, in dai ba wata larura ta shiga ba, tunda kai ma ka shiga larura kana ɗaukar na mutanen ko to in ka karɓa bashi ka biya daga baya. Kuma in ka ɗauki bashi kawai mahaifiyarka wani abu, sai Allah ya biya baka yadda zaka biya. To da haka ni na ji daɗin biyayya ga iyaye, shi yasa nake gaya mutane su kyautata iyayensu. Magada sun haɗa kuɗi sun ba wa alƙalin da ya raba musu gado, ya halatta ya ci kuɗin? To shi ba wa alƙali kuɗi ai baya cikin shari'a, saboda gwamnati biyansa take, ta ɗauke shi ne don ya raba muku gado. To na me za ku bashi kuma wani kuɗi? Kuɗin na me? Kuma inda aka bashi kuɗin nan, to sai rashin gaskiya ya shiga. Amma idan an gama ne, babu sharaɗi, ba doka, babu wata al'ada, ba wani abu, kuka ji daɗin yadda ya tsaya ya yi muku aiki, da aka gama kaf sai kuka haɗu cewa to a yau karo karo mutumin da ya ta wahala a bashi kaza, sai kuka bashi. To a nan ne malamai suka ce zai karɓa, suka ce ba zai karɓa ba. Amma a farko a zo rabon gado a fara baka naka, kaga ai son zuciya zai shigo. Ko ai maka sharaɗi in ka gama za a baka kaza, kaga matsala za ta shigo. Amma baka aka yi da nufin jin daɗi, ba sharaɗi ba doka, to nan malamai sun ce ka karɓa, sun ce ka karɓa. Wanda suka ce ka karɓa sun ce saboda ba nema kai ba, ba ca kai a baka ba, ba al'ada ce ta ce a baka ba, baka yi dan a baka ba dama aikin ba. Amma an malami ne a zaure, ba shi da wata sana'a sai koyarwa, kuka zo da gadon ku, ya ɗauki alƙalami ya ta yi gidan rubu'i, gidan sudusi, gidan sumuni, a wannan dole ku biya shi, tunda aikin ku da aka baku kuɗin fa, shi me yasa ba ku bashi ba? Kuma ku yawa aiki, inda ba dan ya sa rubu'i da sulusi da sumuni da gadon ba zai rabu ba. Kuka yi ka ɗauko wanda shi ba aiki yake wa gwamnati ba, ba biyansa ake ba, malamin zaure ne, kuka ɗauko shi kuka ce malam zo a raba mana gado, ya zo ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya je a auna wancan, a gina wancan, a auna wancan, ya raba muku daidai, kuka duba kuka yi nazari kuka yayi daidai. Wannan sai an ma yi tsada da shi a biya shi, don ba in ba a biya shi ba an zalunce shi. Kamar yadda malami ne yake zuwa jami'a yake koyarwa a biya shi, shi ma ya yi amfani da iliminsa da basirarsa sai a biya shi. Ko bai ce a biya shi ban ya gama ya kamata a ce to akara makalla wanda ka raba gadon nan gashi sun yi karo karo sun taimaka maka kai ma. Kaga an ƙarfafa masa gwiwa akan a ci gaba da bincike. Amma mutum ya zo ka ce kamar yadda dakta Allah ji kansa yake faɗa, mutum ya zo maka akara makalla wato zakka zan fitar, ya ake fitarwa? Ku zo zaure da shi ku yi awa 4 kana ce masa bayani, kaza za a fitar, ka ce kaza baya ciki, kaza fa yana ciki, gidana da na siya zan yi kaza, shi fa duk sai kun gama kawai sai ce to akara makalla sai an jima. Eh, bai gaya maka wa zai ba ba, kai bai sa ka cikin wanda zai ba ba, ko amili na alaiha ya kamata ya saka ka a ciki. Ba za ka ƙara ganin sa ba sai wata shekarar. Wannan ya zo ya sallama sai ka ce a ina aiki, tafi can wani ya je ya raba ma. Gaya maka yadda za a yi zakar kuma ni bana ciki. Ko amili na alaiha, ko mai arzikin amili na alaiha an ce a bashi don a mai masa da miyansa. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la